Komanda da Khalid bin Walid, Ikramah bin Abi Jahal. Kaga su Khalid sun musulunta, da Abu Sufyan da Ikrama duk sun musulunta. Akwai Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu, shi ma ya musulunta. Amma su gaggan makiyan su kuma sun mutu kafin manzo Allah ya bar duniya. Kaga shikenan Allah ya gwada mishi abin kenan lokacin da yake da rayuwa. To shine Allah ya ce in mun ga dama mu nuna maka sadda kake nan ko mu karɓi ranka kafin mu gama da su. To dan Ubayyu fa ya annabi ya ga bayan shi ko bai gani ba? Eh, ya ga bayan shi. To mu Allah ya gwada mana bayan wayanga masu zaluntar mu, Allah shi gwada mana bayan su. Wayannan da ke cutar da al'umma, wayanda ke cutar da addini. Yanzu wasu garuruwa na nan ba a juma'a, ba a karatu, ba a hamsu salawat, sun kori mutane, ba a zuwa makaranta. Ta'aziyya ma, jana'iza ma sai ta zama lalura. Allah ya gansu kuma cikin Ramadan ana azumi, a raba mutum da gidan shi, a ƙwace mai dukiya, kuma a ɗauke mashi ɗiya. Wannan irin cin mutunci har ina? Allah ka nuna mana bayan su, Allah ka walakanta su, Allah ka karya su, Allah ka nuna mana ƙarshen wannan bala'i. Allah mun tuba, Allah ka yahe mana kurakuranmu, kuma ka nuna mana hanyar da za mu bi mu kamu mu yi abin da muke iyawa a kansu. Domin ba addu'a ɗaya za mu yi ta yi ba gaskiya. Bai yiwa a yi ta addu'a ɗaya a zauna. A yi addu'a, a yi mi a shiga fagen fama, don wajibi ne a shiga fagen fama da wayannan. Kuma kai musu kuɗi bai dacewa, san ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kawai suna ɗaukar mu guda guda ana kai musu kuɗi, suna ƙara ƙarhi, muku muna mi muna rage ƙarhi. Kaga kenan ƙarshe sai su dawo su mallake mu gaba ɗaya, tunda suna ƙara sayan makamai ne. Dole ne kamar abin da El Rufa'i ya ɗauka, ya ce shi bai biya wannan ɗalibai da aka ɗauka, ya ce bai biya kuma bai yadda kowa ya biya ba. Wasu kuma su fahimce shi ba, ko dai yana da wasu matsaloli. Ni dai gaskiya na ga ƙoƙarin abin da ya daidai ne wurin cewa ba za a biya ba, amma abu ne wanda yake an taɓa naka baka jin daɗi. Amma gaskiya kai musu kuɗin nan da ake bala'i ne babba, shi yasa suke ta ƙara yawa. Yanzu abin da suka ce a kawo musu miliyan 100 da mashin ƙato mai shiga daji guda 10, Boko Haram. Wani lokaci masu ce a kawo musu wiwi da kaji da credit recharge card da ma kilishi. Ka gani sun zama me? Sun zama masu mulki, sun mallake mu kenan. Wai kuma duk a sayi a kai musu da kayan maye da mine da mine duk a kai musu, sai an so mutum. Akwai wanda aka ɗauke shi sai da gidan shi da motar shi kuma su kenan, ya je ya faso kan shi. To ya dawo ina zai zauna? Iyalin shi gaba ɗaya sai ya tashi ya koma neman gidan haya. To in ana haka yaushe za su bari? Kuma wani irin rauni ne haka? Wajibi ne wallahi mu haɗa kai da mu da hukuma, mu talakawa da gwamnati, a yaƙi wannan matsala yadda duk ya kamata. A shin wai yaƙi da ake yi menene ake me ake so a kare? Da addini da rayuwa da dukiya da mutunci da sauransu, su ne ake karewa. To wannan abun da ake duk su ne ake sayarwa. Idan aka hita zuwa yaƙi da ɗa da uba da ƙani da wa, akwai tabbacin za a dawo? Oho, ashe ana ba da rayuwa don a kare rayuwa, ana ba da rayuwa don a kare addini. To mun ce duk inda aka taɓa mu, sai dai mu ba da kuɗi. Ba za mu iya mu yaƙi mu ƙwato namu ba, ba za mu kuma iya zuwa mu rama ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kawo yaƙin Banu Nadir tsakanin shi da maƙwabtan shi Yahuda, da aka yi sulhun zaman lafiya, wallahi wata mace guda aka ci ma mutunci. Wallahi ya ce sai an yaƙi, sai dai su bar gari. Ta zo kasuwa sayayya, wani ya ɗaure hijabin ta ga wani abu, tana tashi sai hijabin ya saƙule, sai ga ta tsirara. Ta yi kuruwar ce ya jama'a ta sanadin aka hito kenan aka raba su da garin gaba ɗaya saboda kare mace musulma guda ɗaya. Amma mu mu kwanta cikin gari don tsoron mutuwa, ka a kashe mana dan uwa, don tsoron kada ya samu matsala, kai ya zauna daji, kai ya samu menene, mu kwashi dukiya tu mu je mu kai musu. Sai su je su so makamai, su sau abin hawa, su sai kayan maye, su ƙara shigowa. Kuma wai a ce kuma wai a yi sulhu da su, a yi sulhu da su, a kai musu kaza don su ƙyale mu. To suna da hankali ne balle su cika alkawali? Suna da imani ne balle su cika alkawali? Suna da alkawali ne? Ba a kan saba alkawalin Allah suke da manzansa da sauran al'umma ba. Ya za a yi sulhu da mutumin banza?
Shine Allah ya ce wala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa.
وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Kakwai rauni ku zo kuna kira zuwa ga sulhu akan kaskanci, akan kaskanci sulhu haramun ne. Allah ya hana da wannan nasi. Ba a sulhu akan rauni, amma ana sulhu akan shi ya bari an tabbatar da mai alkawali ne. Amma wanda bai da alkawali, sau nawa aka yi sulhu da su tun daga nan Zamfara? Kuma in ka yi sulhu da wayannan group ɗaya ne, saura 10 ko 20, sauran suna can su ba san ma kayi ba. Kuma wayannan da ka yi sulhu da su yau in suka ji ba su da kuɗi komawa za su yi. Saboda haka a yaƙe su kawai, a daina ba su kuɗi. Wanda duk Allah ya sa ajalin shi na can hannunsu shikenan. Ai an ce wata ƙasa ko Gane ce haka suka yi, haka suka yi da suka fara ɗaukar mutane ce shugaban ƙasa ya tsaye ce ka kowa ya ba da ko sisi. Kai nan ma cikin ƙasar Yarbawa akwai inda suka yi haka, mai garin ya haɗa kai da mutanen gari ce a yi shela ko kwabo kada a kai musu, kuma in ba mu ga wannan mutumin namu ba duk ɗan ƙabilan nan kaza wallahi bai da sauran shan ruwa. Sai gashi an sako su, sai gashi an sako wanda aka ɗauka ɗin. Amma muna an maishe mu kawai karan bara, marasa sanin ciwon kansu. Duk wanda ba a taɓa gidan shi ba gane yake kan ba ta shahe shi ba, sai ta harkar shi. Mai zunubi bai tuba ba, wani kuma ya je ma da shi ake haɗa kai yana ba su labari a zo a ɗauki wani, har ma mutum ya ce a ɗauki uwar shi ko uban shi ko ƙanin shi ko maƙocin shi, wai don ya samu dubu kaza, dubu kaza nawa za a baka? Radda aka dawo kai aka ɗauke ka fa ina dubu kaza ɗin? Saboda haka wallahi wannan ba ta yiwuwa kuma ta dace da mu ba. Addinin mu bai yarda da haka ba, kuma zama tare bai cancanci haka ba. Su ma suna da rai, suna da iyalai, suna son kuma su zauna. Saboda haka a hito a ba da jini kawai. Gwamnati kuma in za ta iya ta haɗa kai da talakawa a yi, in ba ta iyawa to ko ina dai muna da shugabanni su muke saurare, su hito a yi da gaske a sayar da za a yi. Amma wannan zama wallahi haka ba ta yi. Allah taimake mu, mu ta addu'a kuma mu bi asbabun shar'iyya. Muna addu'a muna bin hanyoyin da shari'a ta tsara wajen neman kare kai. Allah ya taimake mu. To sai Allah ya ce fa inna ma alaikal balag wa alaina hisab. Allah ya ce kai isar da sako ne naka, hisabi muku namu ne, ka ban mu da shi. Don haka in kai iyakan naka aiki to ka ban mu Allah shi ko ya nashi, amma mu yi namu ba, muna ta addu'a kawai muna zaune. To kaga nan mun yi rauni. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Allah ya ce awalam yarau, shin ba su gani ba su wayannan da ke faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna na'atil arda, mu muna zo ma ƙasa, wannan ƙasar tasu da ire-iren ƙasar tasu wayanda ke jayayya da addinin Allah, nan kusuha muna ta rarrage ta, min a ɗarafi ha daga gefe-gefe ɗinta. Ba sa ganin yadda muke ta cin ƙasar tasu, mutane na ta musulunta, wayansu kuma ana karawa da su, ana rinjaye su. Me na tsayawa jayayya? Ai wannan ma alama ce ta cewa shi manzon Allah ne. Don daga shi nan kuna nan kuna faɗa sai ku ji ai gari kaza ya gane, kuna nan kuna faɗa ai wani kaza ya gane, kuna nan kuna jayayya wani kaza ya gane. Kamar hitowar da a wasu sunna a wannan ƙasa haka aka yi aiko, mutum na faɗa sai ɗan shi ya gane, mutum na faɗa sai matar shi ta gane, mutum na faɗa sai ɗan majalisar shi ya gane. To wata rana ma sarkin ma ya gane, wata rana ma mai gidan ma ya gane. To shi ko mugun malam na can na ta faɗa kakku bari, kakku bari. Ayya, baka ganin Allah ya ce nan qusuha awalam yarau anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha.